Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da ya bayyana cewa shi ne sai jirgin na shugaban ƙasa. Sake bullar wannan lamari ya haifar da cece kuce, inda tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, wanda wasu ke zargi da yin rubda ciki kan kuɗin sayan jirgin, ke shan suka, zargin da Asmanu Muhammadu, wani hannun damar tsohon shugaban ƙasar, ke cewa bai da tushe balantana makama.
In cin hanci aka ba da kina ƙasar Nijar aka ɓaci hanci, saboda haka zancen an ba da cin hanci bai taso ba. Ƙasa ba a ba da cin hanci, mutum aka ba cin hanci. Saboda haka jirgi da aka sayi jirgi ne na ƙasar Nijar, na da shugaban ƙasar Nijar, shina hannun da shugaban ƙasar Nijar. Masu annan ɗumumuwa mai yawancin su 'yan zamna gari banza, waɗanda su abinda suka cikin zukatansu baƙin ciki da hasada. Saboda haka wannan abun ai babu zancen ta da hankali bisan shi, an saba yin shi, ya jima ana yin shi. Yanzu babu makama, tunda an yi na cewa sai an kama shi tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, buƙatar su bata biya ba. Yanzu aka yi da wannan zance, babu matsala a bincika. Issoufou Mahamadou ba tsoron komai bisa zancen bincike.
Ta Front Patriotique na da yaƙinin cewa bincike ne kaɗai zai sa a gano gaskiya tsakanin Orano da gwamnatin ta Mahamadou Issoufou da ake zargi da karkata akalar kuɗin.
Akwai matsala nan, tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano da Areva ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Kina ya kamata a nemi gaskiya a cikin wanga duhu, a san yaya ne an kai, tunda in dai Orano ta saye shi ta ba Niger kuɗin nan, kenan an handami kuɗin Niger. Ya kamata a yi bincike a san menene an kai a lokacin nan, tunda zancen da ake yi wa kuɗaɗen nan sun kai miliyar 21 na kuɗin sefa.
'Yan ƙasa da dama ne da ke ta kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojin ƙasar da su cafko tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, duba da yadda ake zargin hannunsa cikin badakaloli da dama. Ko da yake wasu kuma kira su kai ga hukumomin shari'a da ma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef da su shigo cikin batun domin warware zare da abawan wannan badakala.